Ina abinci na?
Ga abinci nan kala-kala, Alhaji, na shirya maka.
A kiki ke hauke kwaja, ina abinci kenan gurin to Allah. Ladidi,
Wanne ne wannan kuma?
Z&Y Black Tea kenan.
Shine zaɓina.
Z&Y ganyen shayin
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Kowane yanayi ka tsinta kanka, farin ciki ko akasin haka.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Teburin mai shayi.
Muke da nagarta.
Eh, uwar gida zo ki buɗe kunne.
Ko gida ko ofis.
Gaskiya ne. A lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini.
Z&Y Black Tea yana tausasa zuciya.
Shine zaɓin kowa.
Ganyen shayi ne.
Ganyen shayin mu.
Zo ki gwada wani ɗan sirri ne.
Ya Allah, kun ganawa.
A Kano za a iya samun mu a Hamir Investment ko Mazat Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli. A garin Kaduna kuwa za a same mu a Afsa Integrated Service.
Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Kin gana ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki gani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi. Ki so ni kar da na kuka, ki daure ki tanka akan kina kwashi doka. Na gaza in taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarka ga hannuwa na kwana mika. Ga suna mika, ina ƙaunar kikin ji Ladidi. Ƙaunar kikin ji Ladidi, Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi.
Amma dai kin san ke nake jira ko?
Amma dai ai baka sanar da ni zaka zo ba ko?
A'a, ba mu haka ba. Amma mun yi magana da alhajin ku cewa zan zo. Bai sanar da ke ba ne?
Zaka iya shiga ka tambaye shi ya sanar da ni ko bai sanar da ni ba.
To na ji abin da kika gaya masa. Eh, na ji kin ce baki san da zuwan shi ba ko? To kamar yadda ya gaya miki, ni na san da zuwansa. Mara mutunci.
Daji, ka yi haƙuri. Ka ƙara min sati ɗaya.
Ke kanki mai da yi maka dalla. Kullum ka ƙara min sati, ka ƙara min sati, an ƙara miki satin nan ya fi so shurin masaki. Haka za mu yi tafiya da ke?
Nana, idan kina so ki gama da mu lafiya, je ki saurari Manir.
Kundin uba. Ke! Har uba.
Babu abin da zaka buƙata a wurina wanda ba zan iya maka shi ba. Hakikanin gaskiya ka taimaki rayuwata. Na zo garin nan da zuma in zama babban mawaƙi, amma basiran waƙan ta kasa zuwa gare ni. Idan na yi waƙan ma ni da kaina ba na jin daɗinta, ballantani in sa rai al'umman da ke cikin gari za ta iya musu daɗi. Yanzu gashi sanadiyan wannan waƙa taka wanda zan hau zai sa sauran abokanina da suke min tsiya za su daina. Kaga kenan na zama tauraro. Wanne irin taimako kake so ne maka?
Kamar yadda za ka hau fuskata da waƙata, ina so ka hau muryata a matsayin auren Ladidi.
Ban fahimta ba.
Ina so ka dinga waya da masoyiyata Ladidi a matsayin ni nake yi da ita.
Eh, yanzu kana nufin Ladidi wanda ake haɗa sunanka da nata?
Ita fa.
Ta yaya kenan?
Ladi ta kasance masoyiyar Yusuf Laziyo, tana matuƙar ƙaunar waƙoƙinsa, amma ba ta san cewa ni ne Yusuf Laziyo ba. Na ƙi bayyana mata haka ne sakamakon wasu dalilai nawa. Wannan dalilin ne sa ba zan bayyana a postan da kuma bidiyon waƙan ba.
To, yanzu me kake so daga gare ni? A shirye nake nema ko menene?
Ladi tana buƙatar namban wayar Laziyo da kuma hotarsa. Zan ba ta namban ka da kuma hotonka a matsayin kai ne Laziyo, tunda kai ne zaka bayyana a postan wannan waƙar.
Amma kana ganin hakan babu matsala a matsayinta na masoyiyarka?
Ba wata matsala. Alaƙa ce kawai za ku yi da ita ta mawaƙi da mai ƙaunar waƙansa. Ta kasance tana ƙaunar jarumai da mawaƙa irin haka, amma sai dai ina da sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin naka?
Kar ka sake ka mata abu ta yadda ta ji daɗin alaƙa da kai. Ina so ka dinga mata abu ta yadda za ta dinga jin ba daɗi da kai. Ina so ka dinga amsa wayarta ta yadda za ta ji ba ta son yin hulɗa da kai.
Ok, kana nufin in mata wulaƙanci kenan ko?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ai da ka wulaƙanta Ladidi, gwamma a fasa haɗa alaƙar. Ina nufin kar ka ba ta fuska za ta ji tana son alaƙa da kai, saboda ba na so in ga wani yana fira da Ladidi na.
To shikenan, na fahimta. Insha Allahu wannan ba matsala ba ne, a shirye nake in maka ko menene.
Shikenan, na gode. Yanzu bari in ɗauke ka hoto sai in tura mata hotonka da kuma lambarka.
Ok, to ba matsala.
Ka sa an turo ni wajenka ba don raina yana so ba. Sannan kuma ka zauna ka yi shiru baka cewa komai.
Kamar yadda aka sa kika zo ba don kina so ba, ni kaina ai dolan aka yi min.
To idan ka san haka, me zai hana mu fita harkan juna? Me zai hana mu ƙyale juna? Saboda yin hakan bai da amfani, tunda zuciyoyinmu ba su aminta da juna ba.
Tabbas bai kamata ba. Amma ni zan so in ganki a ɗakina a matsayin matata. Ba don komai ba, sai don in yi maganin wannan jiji da kan naki. Komai zaki sai da izinina. Abinci ma sai wanda nake so zaki ci.
To menene amfanin yin haka? Idan ka haka wani riba za ka ci?
Ribar shine rama jan ajin da kike min da kuma wulaƙanta ni da kike yi.
Shikenan, idan ka rama sai kuma mene?
Shikenan, sai in ji daɗin rayuwata.
Aikin banza, aikin wofi. Bata wa kai lokaci. Ai ko ba zan taɓa auren ka ba.
Sai dai idan bijire ma iyayenki zaki. Don su sun san darajata, ba za su bari in kuɓuce musu ba.
Ka gama? Zan iya tafiya?
Ban gama ba. Idan kina so in bari ki tafi, sai kin roƙe ni.
Kai haƙuri ka bar ni in tafi.
Na ɗauka wannan jiji da kan naki bare bari ki roƙe ni ba. Allah ya taimake ki. Na ɗaga miki ƙafa a yau. Kina iya tashi ki tafi. A'a, ba godiya?
Na gode.
Saura idan na tafi, ki kasa kira na, ki ji ko na sauka lafiya.
Zan kira.
To na gode sosai da Ladidi.
Kai. Na ji daɗi sosai. Allah ya sa ba mafarki nake ba. Yau gashi ke ce kike kirana da wannan sunan. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ranka ya daɗe, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Da Allah ko ina magana da Laziyo ne?
Eh, shine.
Ni masoyiyar waƙar ka ce matuƙa. Kuma ba na ji kana da wata masoyiyar da ta kai ni.
Ok malama, na gode. Allah ya bar zumunci.
I mean, da Allah idan ba za ka damu ba, wannan namba ta ce, zan dinga kiran ka muna gaisa.
Ok, to babu damuwa. Amma ina fata ba za ki damu ba idan wata ran kin kira ban ɗauka ba saboda yanayi na aikinmu.
A'a, wannan ba damuwa ba ne, idan dai zan dinga kira dai ana amsa jifa-jifa.
Yauwa, to na gode. Yanzu ma aiki nake, sai zuwa wani lokaci.
Yawwa, abin yayi daidai mutumina. Haka za a yi ta tafiya har ni ma in gama shirina.
Babu damuwa.
Kai.
Insha Allah.
Na ji daɗin wannan abun fa.
Ba damuwa.
Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi, kin ji Ladidi.
Ina abinci na?
Ga abinci nan kala-kala, Alhaji, na shirya maka.
A kike ke hauke kwaja, ina abinci kenan gurin to Allah.
Ladidi, wanne ne wannan kuma?
Z&Y Black Tea kenan.
Shine zaɓi na.
Z&Y ganyen shayin
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Kowane yanayi ka tsinta kanka, farin ciki ko akasin haka.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Teburin mai shayi.
Muke da nagarta.
Eh, uwar gida zo ki buɗe kunne.
Ko gida ko ofis.
Gaskiya ne. A lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini.
Z&Y Black Tea yana tausasa zuciya.
Shine zaɓin kowa.
Ganyen shayi ne.
Ganyen shayin
Zo ki gwada wani ɗan sirri ne.
Ya Allah, kun ganawa.
A Kano za a iya samun mu a Hamir Investment ko Mazat Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli. A garin Kaduna kuwa za a same mu a Afsa Integrated Service.
Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi.
Eh. Hajiya Nana.
Yusuf kenan. Yanzu kana ganin abin da ka min ka kyauta kenan?
Ba haka ba ne Ladidi, au, ya haƙuri Nana.
To, har manta suna na kai kana kirana da sunan wancan yarinya?
Ai na baki haƙuri ko?
To, ba komai, na haƙura. Amma dan Allah ka ƙara min kalan wannan abu.
Ki yi haƙuri, ba za a sake ba. Wai ko Nana, ina Suleiman ɗinki kuwa?
Ka bari kawai Yusuf. Ina cikin wani mawuyacin hali.
Subhanallah, me ya same shi?
Ba abin da ya same shi. Ni ce da ya jefa ni a cikin wani hali. Yusuf, Suleiman ya yaudare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma ko Suleiman bai kyauta ba.
A halin yanzu an ce idan Suleiman bai turo ba, za a haɗa ni da wani ɗan abokin babana. Kuma a duk duniya babu wanda na tsana irinsa.
Kash, Allah sarki Nana. Gaskiya ban ji miki daɗi ba. Amma ke a cikin manemanki babu wanda zaki iya fitowa da shi?
Matsalan kenan. Bana kula kowane saurayi sai Suleiman.
Yanzu kina ji kina gani zaki auri wanda ba kya so?
To ya zan yi? Wannan ita ce maganar da na ce maka zami da har na je wajenka.
Kai. Gaskiya na wannan lamarin naki yana da matuƙar rikitarwa.
Dama na kira ka ne ka bani shawara a matsayinka wanda ya san zafin soyayya. Me kake tunanin zai zama mafita a gare ni?
Amma Nana, ko a cikin abokanki na makaranta babu wani wanda kika shaƙu da shi, kika yarda da hankalinsa da zaki iya zaman aure da shi?
Idan akwai sai na yi, yaya kake nufi?
Sai ki fitar da shi kawai ku yi auren ku ko?
Ai ba lallai ba ne shi ya amince. Tunda kai ma gashi ka ce aboki. Aboki kuma ai kaga ba soyayya a tsakani.
Amma bana ji zai ki amincewa a irin wannan kyau naki Nana.
Kana nufin har kai? Kai ma ai aboki ne kuma kai ma namiji ne.
A'a Nana. Ai ni ina da Ladidi na.
To na ji, yanzu wani shawara za ka bani?
Abin da za a yi, ki bani ɗan lokaci zan yi nazari.
Bai kamata ya wuce kwana 2 baka zo ba, saboda a mako mai zuwa za a kawo kuɗin sadaki na da kuma gaisuwa na.
Ba komai, zuwa jibi zan zo har gidanku in same ki.
Kar ka sa ni ta jiran ka fa.
Haba Nana, ai akan wannan magana mai muhimmanci ba zan miki haka ba. Kar ki manta ba kin taimaki rayuwana a lokacin da nake neman taimako. Don haka kina da matuƙar muhimmanci a wurina.
To, na gode Yusuf, Allah ya kawo ka lafiya.
Ba komai. To na gode, sai an jima.
To sai an jima.
Kash.
Mun san me yasa na tara ku na kuma kirawo ku? Akwai abin da nake so in gaya muku. Kun san dalilin da yasa nake yawan ɗaga muku ƙafa kuma nake fifita ku fiye da sauran yaran? So tari ku ne mun gajanci, ina haƙuri ina yafe muku. Ba komai ne ya janyo haka ba sai dan tare muka taso da ku. So ba koyaushe nake nuna muku seniority ba. Amma yanzu na gano alamu sun kuma tabbatar da cewa kuna yunƙurin cin amanata.
Haba oga, wannan wacce irin magana ce?
So da dama idan dai na mafarki, abin da na gani a mafarki kwatankwacin kamar sai yana faruwa a zahiri. Kuma mafarkin da na yi ya nuna min kuna shirin yacce za a yi ku ci amanata.
Oga, tabbas wannan mafarkin naka wannan karan ƙarya yake yi.
Na ne muku ƙarya kenan?
A ni ba ina nufin kai ƙaryar ba. Kawai ina nufin dai mafarkin nan naka shi ya yi ƙaryar.
Yau da safe kun je ofis ɗin mai gida. Bayan haka ba ta taɓa faruwa ba, ba ku taɓa haɗuwa da shi ba tare da ni ba. Ni nake kai ku inda yake. Yau kuma kun zame kun je gurinsa. Me hakan yake nufi?
Shi ma wannan oga, mafarkin naka ya gaya ma haka?
Idan wani daga cikinku ya sake yin wata magana makamanciyar irin haka, ma'ana za ku yi sa'insa da ni, na rantse babu wanda zai fita da lafiya. Duk sai na daddatse muku harshina. Dare ne kafin wayewar garin gobe jininku ya tsiyaye kun mutu. Na rantse. Na fi ku tantiranci. Duk wani shirin da za ku yi ko me za ku yi, na riga ku wuce gurin. Ko kun san ba a banza na zama haka ba. Na shiga guraren da ya kamata a ce na mutu. Tun da ban mata ba zan yi tsawon rai da yardar mai duka. Ku yi shiru sai na gama gaya muku me zan gaya muku. Na tabbatar da cewa kun je gurin mai gidan. Ba na so sai na san me kuka yi ko waye ko me kuka yi ba yacce za ku yi da ni gaba ɗayanku. Kawai na gaya muku ne don ku san na sani.
To ba ma abin da zai faru oga.
Oga, ban taɓa tunanin jin irin wannan ganamar daga bakinka ba. Amma ina ganin shaiɗan ne yake ƙoƙarin ya shiga tsakaninmu da kai.
Ko shaiɗan ya shiga tsakaninmu da ku ko bai shiga ba, duk wani wanda ya ƙudirce wani abu a ransa lalle bai fiye mantawa ba. Na tabbata idan hakan ta tabbata ba za ku manta ba. Ba kowane lokaci ne irin za a shirya daba haka irin yacce muke a samu amana ba ko ku yi tunani zan ci gaba da jagorantar ku ba. Dole ɗaya daga cikinku zai riƙa harin kujerata. Na shirya sosai sosai. Idan har kuka ci gaba da yin wannan yunƙurin, ba ku ba har shi mai gidan ba zai sha ba, ba zai kai labari ba. Lalle lalle na gargaɗe ku a karo na farko kuma a karo na ƙarshe. Har shi mai gidan in kuka sake komawa ku sanar da shi. Zan aikata duk abin da na faɗa saboda da bazata yake rawa.
Abin da ya sa kuka ga na kira ku nan, kun san cewa babban matsala ce. Matsala ce da ya kamata a ce Mai Duna yana wurin nan, watakan oganku kenan, domin magance da kuma warware wannan matsalar. Sai gashi shi ne yake kawo mana matsala. A cikin wannan watan ba ƙaramin luzin maƙudan kuɗaɗe muka yi ba, kuma duka silan matsalar da Mai Duna ya kawo mana. Idan har muka ci gaba da tafiya a haka, tabbas za mu shiga matsala. Ba ni kaɗai ba, gaba ɗayanku. Wannan dalilin ne ya sa ku ga albashinku na wannan watan ya ragu. Kuma dalilin da ya sa na kira ku a nan, ina so mu kawo ƙarshen wannan wasan kwaikwayon.
Ranka ya daɗe, yanzu me kake da buƙatar a yi?
Yanzu abin da nake so a yi shine, kun san ƙauyen da yarinyar take?
Ƙwarai kuwa, mun san ƙauyen da yarinyar take kuma mun san yadda za mu yi mu ƙwamuso ma ita.
Good.
Abin da nake so da ku shine ina so a kawo min Ladidi.
A mace ko a raye, sai yanda ka ce.
Ina son ta ne a raye, amma ku sani ba na son Mai Duna ya san da wannan zancen.
An gama, ranka ya daɗe.
Ba Mai Duna kawai ba, ba na son kowa ya san da wannan zancen ɗauko ta ɗin. Saboda haka ya zama wajibi ku yi taka tsantsan.
Wannan ba matsala ba ne in Allah yadda.
Ga wannan nan, ku yi guziri.
An gama.
Mun gode.
Mun gode.
Usama, ka yi min adalci kenan, ka ajiye ni wata da watanni a garin nan sai yau za ka zo? Usama, wai me yasa kake wulakantar da zuciyata ne?
A Raliya, idan akwai abin da ya fi afuwa, na zo ne in nemi aurenki.
Ai ni nake neman afuwa a wurinka tunda kai ne kake da makamin da zai tarwatsa rayuwata. Usama, na ɗau soyayya da gangan jikina ne, na baka ba don komai ba sai dan ina son ka. Ya kamata ka ceci rayuwata.
Raliya, wannan zuwan da na yi zuwa ne na neman afuwa tun daga farkon abin da ne muke har zuwa yanzu.
Yau kuma zolaya ta ka zo ka yi kenan ko, Usama?
Ba zolaya ba ce, Raliya.
Shi yasa ka sa abokinka yake ɗaukan mu bidiyo kenan ko?
Tabbas ɗauka yake yi. Ba ɗauka yake da wasa ba. Ɗauka yake saboda tabbatar maki abin da nake gaya maki gaskiya ne. Saboda nuna wa duniya cewa na zo wurinki ina baki haƙuri.
Idan har kana so na tabbatar da haka, sai ka fito min da wayanka ka goge hotuna na da bidiyo na da yake wayanka, sannan zan iya yafe maka duniya da lahira. Ya za a yi na tabbatar ka goge su saboda kai ba abin yarda ba ne, Osama?
Wallahi tallahi na goge. Kuma in baki da ma zan iya baki wayanki duba ki gani.
Na san ire-iren mutane masu ɗabi'ar nan taku, da zaran kun ɗauki hoton mutum ko bidiyon su kuna da ma'adanar da kuke ajiye su kala-kala. Ka san Allah, rantsuwan ka kamar rantsuwan Medu haka na ɗauke ta.
Ban da wani wuri da nake ajiye wasu abubuwa na adana in ba cikin wayana ba. Kuma ga wayanki duba ki gani. Kin sani ba na amfani da kwamfuta. Amma in baki yadda ba, mu je ki gani duk inda kike tunanin cewa za a yi bincikawa, mu je ki bincika.
To shikenan, na kusa yarda.
Ya za ki ƙarasa yadda?
Rantsuwa.
Rantsuwa kuma ban da wanda ne miki a baya?
Irin rantsuwan nan da kai ai na saba da ita saboda shi kamun a baya da kace za ka aure ni.
Ok, to shikenan, zan rantse. Amma wace kalar rantsuwa ke nake so ne?
Irin rantsuwan da ake yi a kotu, wato rantsuwa da Alkur'ani.
Ki sani cewa fa irin rantsuwan nan da kai ko kana da gaskiya yana zama hatsari a tare da kai.
Shi kuma ɗaukan hoton mutum da bidiyonsa na tsaraici ba hatsari ba ne kenan ko? To shikenan, tunda ba za ka iya ba za ka iya tafiya.
Ok, to shikenan, zan rantse.
Mai gidan ma kira yake. Eh, shi ne. Alo, mai gida? Eh, ga mu a ƙauyen nasu. An gama, mai gida, an gama. Ok.
Eh mana, kina da matsayi sosai. Shi yasa na faɗa miki haka. Ina zuwa.
Ya. Wai Har yanzu yaran nan ba ta sake kiran ka ba ne?
No, ta kira ni fa jiya.
Amma shine baka sanar da ni ba. Yanzu da ban tambaye ka ba shikenan ko?
To ai da naga gaisawa kawai muka yi da ita.
Amma gaskiya baka kyauta ba.
To shikenan, ayi haƙuri.
Babu matsala, a tare gaba kawai.
Ok, to shikenan.
Salamu alaikum. Ha? Ya ga yake kuma kin yi abin da kin yi tagumi haka sai ka ce wanda kwai ya fashe kaza a ciki.
Malam, tun azahar na aiki Ladidi gidan su uwa ne, har yanzu bata dawo ba fa.
Ka gani? Ai kaga in na ce ka kyake ta sai ki ga kaman abin nan. Shi ita ne da ita. Yanzu na tana so ban su zance a gidan. Ki je ki sadda ita a gidan. Ki kare mata. Ki kare mata. Sannan ki dawo. In zo in same ki.
Malam, na je.
Kin je gidan?
Gafaran ku dai. Gafaran ku dai.
Allah ya mana.
Wani.
Sannu da zuwa, na'am.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ni fa na ji shiru. Kin ce zaki aiko Ladidi ta an san miki surfe, gashi na gama tun da safe.
Kar da ki ce mu Ladidi bata zo gidan nan ba.
Kina nufin kin turo ta kenan?
Na turo Ladidi tun da rana fa. Na ji shiru ne ma yanzu na biyo bayan ta.
Ai ko Ladidi bata zo gidan nan ba.
To yanzu wannan yariya Ina ta shiga?
Allah kaɗai ya sani.
Yanzu ta kai mu ga inda ta ga dama ta shiga, ta ga dama ta dawo. Yanzu haka za a yi? Haka za a yi zama? A'a, kin ga, ai da waya a hannunta.
Akwai waya.
Magana ya ƙare. Magana kus. Bari je in samu wani mai waya a waje in sa ya buga mu waya. Abin da zan yi kenan. An gama. Yanzu za a yi, yanzu za ta zo.
Amma malam, to kana da number ta ne ko ka haddace?
Ba ni nan ma, ba nan ba a hannuna. Kuma ban haddace ba. Kuma yanzu na samu wani mai waya na ce ya buga mun kuma.
Sai ka ba da number ai dole.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Haidar, ya, wai da wa kake ta waya ne? Kwana biyun nan sai in ga ka koma gefe kana ta waya, ka da wa kake waya ne?
Wannan wace irin tambaya kake min haka? In tambaye ka, shin zaman ka nake a studio ɗin ko da ka dinga min tambaya mara amfani haka? Kawai da ka ba number yarinya akan ka ce in taimake ka, shikenan sai ka bi ka takura ma rayuwata. To bari ka ji. In ba kai wasa ba zan kira ta waya in faɗa mata ko kuma in ce zan tona asirin da ke tsakanina da kai.
A Haidar, ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri dan Allah ka kira ta. Ya haƙuri.
To shikenan naji, amma kada ka sake min irin wannan.
Ba komai, na daina. Insha Allah ba zan sake ba. Amma Haidar, ce zan iya tambayin ka ya ake ciki ko?
Wannan kuma kai ta shafa, dan ni tun jiya ma ban waya da ita ba.
Kana nufin ita ma bata kira ka ba?
Eh, bata kira ni a waya ba, kuma ni na kira ta na ji wayanta a kashe. Dama jira nake idan ka zo sai ka bani wani ban wani haka na kusa da ita domin in kira shi in ji, dan tun da muka fara soyayya da Ladidi ban taɓa jin haka ya faru ba.
Soyayya kuma?
Oh, ka manta? Ba soyayya nake da ita ba a matsayin ni ne kai?
Eh, haka ne, na gane. To amma Haidar, ka dinga gyara maganan ka dinga cewa soyayyar wasa.
To shikenan, ba dama, soyayyan wasa.
Ka ce wayanta a kashe?
Wallahi wayanta a kashe. Dan tunda ka haɗa ni da Ladidi muke waya da ita ban taɓa jin haka ya faru da ita ba, ko da a ce na kira ta ba ta kusa, tana zuwa ita za ta neme ni.
Lafiya kuwa?
Bi ismika ya Allah sai ta fito Ladidi.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Tabbas kuwa da gaske ne, amma kuwa abin da mamaki. Dan Ladidi ba ta kashe wayanta.
Assalamu alaikum.
San da zuwa. An ganta?
To. Ai ko baki tambaya ba dai tunda ke ganin ni kadai. Kin san ba a ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina wannan yarinyar ta shiga ni Hadiza na shiga uku.
Wallahi Allah kaɗai ya baro kansa sani. Na biya ta gidan rediyo da talabijin na ɗan ba da sanarwa. Na kuma biyo ta police station su ma na sanar da su halin da ake ciki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Malam. Malam.
Eh, an ganta?
Wace?
Eh, Ladi.
Malam wai bari dai in zauna malam.
Ha? Kin san bacci barawo.
Malam haka na lokacin bacci a wannan lokacin?
Wallahi ban ba. Na dai dan kishin gide ne haka dan na dan jin abin nan. Sai baccin kuma ya zo. Kin san bacci barawo. Wallahi bacci barawo ne. An ganta ne?
Malam, me zai hana ka shiga cikin gari a cikin samarin da suke son ta? Na tabbata za ka samu lambar ta gurin guda ɗaya.
Wai, wai. To ai samarin guda biyu ne.
Kuma ba na jin lalle ɗan gidan mai suke da a ce ya haddace lambar ta. Allah. Sai dai kuɗin allo.
To, Malam, ai sai ka mai magana.
To, ko ma je tare sai in masa sallama, sai in ya fito suke ki masa jan idon nan ki abin nan sai ya faɗa mana.
Malam, ai kamawa take. Ka manta kwanakin baya da ya ɗauke ta? Yanzu haka ma kila tana wurin shi.
Malam, na ji an ce an sace Ladidi.
Waye ce?
Malam, ina gida labari ya zo da ni. Wa an sace Ladidi.
Ba wani labari da kika ci ko wani ne?
Babu, malam.
Ke? An face da safe shaƙin yaron nan ba ya kewayo unguwan nan.
Waye, malam?
Na allo mana. Wannan abin da kai haka dan ka kyauta kenan? Girma kenan ko mutunci?
Baba kenan. Ku shi baba, shi wancan ɗan ƙetaren da kake cewa ya fita da Ladidin wani lokaci, ai dan na samu labari. Shi baka ce masa bai kyauta ba, sai ni ne zaka ce ban kyauta ba dan mun ɗan je yawon soyayya mu kawai.
Soyayya?
Baba, kwantar da hankalinka, ba abin da ya faru.
To, bari in je. Dan allo ai ya addu'a ne ko da na ga miki ce an bani addu'a kai wannan addu'a kai da inda zan karanta koma waye zan samu duk abin da zan samu a wurin shi. Je same shi.
Hakan dai yafi.
Yafi. Ya sunan addu'a ne na ga miki ne wanda aka ce in za ka je wurin mutum yana maka irin kurarin nan kai karanta ta shikenan.
Turan da ka gaya min a nan na ajiye ta.
Na tsaya daga waje sai in masa sallama in tambaye shi. Dan Allah. A'a, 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 kai namiji, ya kai?
Lafiya lau, baba.
Ina mai gidan naka?
Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi, kin ji Ladidi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam. Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Alusar Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Hello. To bari ki je in faɗa miki inda nake odan kayan da nake sawa, kin fi ni kusa da gurin. Wow.
Limited.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan zaka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda yayi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya
Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a department.
To dukiya dai ta wace mai taɓa.
19 18 ne wannan Allah.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Duk yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment throws some youths into frustration.
Kar ka zama mutum mai son kansa.
To su suke bata mana.
As everything they attempt to do becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da su.
Mece ce matsala?
Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka kaji, saboda ni ma za ka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Alkali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi, iya dodon koɗi ƙato. I like it.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki Ladidi.
Yana can adabar mu ta bayan gari. Lafiya?
To, na can kenan, na kwari. To kai, kaga Ladidi tana wurin shi?
A'a, oga baya tare da Ladidi.
To, je ka. Je ka na ce, bakin ku ɗaya ne. Ni za ni. Sa maza gudu. Yau dai lahiya ake ko?
Eh.
Kai, Zan je wurin mai gidanku ne a can gurin.
Ya.
Kuma ina kyauta zaton Ladi suna tare da shi. Zan same su tare a can?
Eh.
Ladidi na ce tana tare da mai gidanku a zaune, zan same shi a can tare ita?
Ina wuni? Eh.
Sannu. Sannu, sannu. Ina iya kin banza aikin wofi. ‘Yan uwana musulmi, salamu alaikum ‘yan uwana musulmi, salamu alaikum.
Ai ko mu ba mu ansa ma ba. To mutanen da suke cikin gurin nan sun ansa ma. Domin a ko da yaushe mu tarayya muke yi da aljanu. Sarki na.
North East Records.
Sunana Adam. Na haƙura da rayuwar duniya. Na haƙura da dukiyata.
Farin cikina da kuma 'yan uwana bisa wani dalili guda ɗaya. Shin ko ka san ranar mutuwanka?
Idan har ka yadda ina faɗin gaskiya, to ka je ka shirya, saboda sauran maka sati 2 ka mutu.
A ina ka taɓa ji an sanar da mutum ranar mutuwarsa?
Nana, wannan wayan an min albishir da cewa idan na ɗauka mutuwa za a faɗa min.
Duk wanda ya yi tsawon rai a duniya ya kiyaye abu biyu zuwa uku.
Kamar wato ana nema ne a ɗora masa hauka.
In a world of hallucination.
Me yasa ba kya tunani kafin ki aiwatar da abu?
Ina so in je in ga yaron da ya ɗauke wa matana hankali ne.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ɗan saurayi.
Duk gidan nan babu wanda bai san cewa Rilwan ba don Allah yake tare da kai ba.
Kar ka manta, ƙaramar dama ce za ta suɓuce maka kuma ka sha mamaki.
In dai trouble kike ji da shi, mu haɗa kotu.
Albishir.
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Ba kai ka kashe ta ba?
Wallahi ban kashe ta ba.
Kana nufin da gawa nake magana?
Ya haka?
Eh, to ya zaki shigo haka kai tsaye kawai zaki wuce cikin ɗaki?
Me kake nufi? Da Allah matsa min zan shiga ciki.
A hankali da Allah, kawuna yana cikin gidan nan, yi a hankali.
Ta kwana gidan sauƙi ai. Sai in shiga in ce mishi ni da kai muke kwana a gidan nan, sannan kuma ina da cikin ka wata 3 a jikina.
Kinga.
Munafiki wurin ka nazo.
Me yayi zafi kuma? Ina son duk abin da kika faɗi zaki iya aikata, Halimatu.
Ka ɗauke ni mafaɗaciya kenan. Me raba ni da kai a cikin unguwan nan yau sai Allah.
Allah sarki.
Kayan wace 'yar iska ce a cikin gidan nan? Wace ce a cikin gidan nan?
Duk abin da kika ga dai, ke dai kawai kika gan shi a yadda kika gan shi ki haƙura.
Yau sai ka faɗa min wace ce a cikin gidan nan, daga ni har ita gaba ɗaya a mutu.
Ke dai kawai ki ba hankali. Na alƙawari ba zan ƙara aikata wani sabo ba, aure ma zan yi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwance ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zoo wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan, da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani, iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan, ba namu bane.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da